Wallahi idan su Ganduje ne aka tabbatar da su a fil ɗin nan, a ranar za su je su ce za su shiga gidan gwamnati, kowa ya sani sun kama indo za su je su yi rantsuwa. A ranar ga baki ɗaya ba za mu yi bacci ba, sai dai mu bar Kano. Wallahi kuma kowa sai ya sauka kafin ma su ce ya sauka.
To ana
kana gani ciyamomi ga baki ɗaya mun tafi da su, har yanzu suna tare da mu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, abinda ya kawo ni shine jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa gagarumar wannan nasara da mu 'yan Kano muka samu, ko na ce Najeriya baki ɗaya da Afirka, akan wannan nasara da muka samu a kotun koli.
To amma Mustapha, wasu daga gefe, musamman wancan tsagi na APC, suna cewa wannan nasara da aka samu kuke ta cika baki, wai nasara ce ma da sai da aka yi wata yarjejeniya sannan ta tabbata, ya ba don haka ba da ba za a kai labari ba.
To muna ƙarewa Allah godiya. Haƙiƙa babu wata yarjejeniya da muka yi bayan addu'o'i da tun da ake a duniyar siyasa ba a taɓa tsayawa an dage an yanaka an koma ga Allah irin wannan zamanin ba. Yanzu baka duba irin addu'o'i da salloli da yanke-yanke da muka dinga yi ba, a ita ce babban nasara. Waɗannan makakkun ba za ka dakata tasu ba.
To amma su suna cewa har yanzu suna kallon wannan aringizo da ake zargin kun yi, kuma kotu ta farko ta tabbatar, ta biyu ta tabbatar, ta uku ce kuma aka zo aka samu akasi.
To ai idan baka manta ba, hatta su sun tabbatar mun ci zaɓe, cewa suke sai an ƙwace, sai an ƙwace, kuma Allah ya nuna musu shine wandara gagara faskara. Allah ya nuna musu sai daga ƙarshe ya nuna musu lamarin da sha'anin ba a nan yake ba. Su kansu alƙalan Allah ne ya fi ƙarfinsu.
Da yawa suna ganin cewar wannan gwamnati cike take da ƙalubale na gida da na waje, saboda al'ummar jihar Kano suna zuba ido su ga me wannan gwamnati za ta yi wanda za ta kulliya za ta biya kuɗin sabulu.
To alhamdulillahi rabbil alamin, tun daga kwana 100 mai girma gwamnan Kano aka ga Kano ta canja, ya fi shekara 8 ɗin mai sungume a irin ayyukan da aka yi, da aurar da zawarawa, da kai yara makaranta, da abu da gyara birnin Kano, gashi nan muna gani, alhamdulillahi.
Wasu fa suna zargin ita wannan gwamnati gaba ɗaya za ta ɓata lokacinta ne a ramuwar gayya, kuma ana ganin kamar an fara, tunda ana ganin wai akwai wasu waɗanda ake kamar yanzu ana ƙoƙarin kama su.
Ina aka yi ramuwar gayyar? Yanzu ka manta ne malaman Kano kaf, har da malaman maƙota su Kaduna su Zariyan nan kaf ɗinsu 99% ba sa goyon bayan mu, goyon bayan APC suke. Gabaki ɗayan sai da suka dunkule guri guda, ba a ɓoye ba a fili, suna ƙoƙarin yaya za a yi lalle sai an ƙwacewa Abba Kabir Yusuf. Daga ciki da akwai waɗanda suka fito suna faɗa, da akwai wanda ya to nan gidan da 'ya'yansa wai zai yi mubahala akan APC ce ta ci. Daga ciki da akwai wanda ya dinga taɗe mu, aka dinga sufurtarsa, kamar misalin Lawan Triumph.
To amma araba malami da siyasa.
Lawan Triumph kowa ya sani a rayuwar siyasan nan abubuwan da ya dinga yi, ya dinga taɓa muhibbar mai girma Kwankwaso, ya dinga taɓa muhibbar mai girma Abba, kamar abin nan da ya faru a airport, bai sani ba, ba a gabansa aka yi ba, bai je ba, amma ya fi kowa buɗe baki. Yanzu ya Allah ya da shi akan Kwankwasa, menene bai faɗa ba? Yanzu mata ne suka fito neman yancin su, menene bai ba? Amma yanzu ba gashi mata suke sa su yi wa'azi ba, sun fito su nemi yancin su. Amma tun da ka ji an ce an bamu, ka ƙara ji yayi magana, ya fito yayi maganan mana. Hatta wannan masallacin nasa da yake kan hanya, yake ƙarƙashin kwata, wallahi za mu zo shi, za mu zo shi. Shi kuma Bakari yanzu ya zama gawa, ya zama gawa. Abun kunya ne, ya bani mamaki. Gidan ma wai da yake zaune shekara da shekaru yana kutun gwila, yana gindin mai sunguman dala, amma ba shi da gida na miliyan 1 da zai zaunar da iyalansa.
To ta tabbata kenan ramo garya za ku yi ga waɗanda ba su bi ku ba.
Ina wata ramuwar gayya a nan? Ba abin da muka yi. Shi wannan rantsuwar da ya zo ya dinga, billahi allazi la ilaha illa huwa, da mubahalar da ya zo zai yi, ita ce ta fara cin sa. Muna nan insha Allah za mu dawo, duk sai mun rushe abin da aka ba da shi ba bisa ka'ida ba.
To amma ta tabbata kenan ba kwa jure hamayya, duba da irin waɗannan kalaman naka, duk wanda baya yin ku gashi kana cewa za ku yi goyo shi.
Wallahi idan su Ganduje ne aka tabbatar da su a fil ɗin nan, a ranar za su je su ce za su shiga gidan gwamnati, kowa ya sani sun kama indo za su je su yi rantsuwa. A ranar ga baki ɗaya ba za mu yi bacci ba, sai dai mu bar Kano wallahi, kuma kowa sai ya sauka kafin ma su ce ya sauka.
To
Amma kana gani ciyamomi ga baki ɗaya mun tafi da su, har yanzu suna tare da mu. Waɗannan malaman har yanzu babu wanda Abba Kabir Yusuf ya taɓa, so yake jawo su. Bara ka sani mai girma gwamna, wallahi makiyinka makiyinka ne har abada. Sannan waɗannan malaman da ka ja wallahi ba malamai ba ne, gaba abin da suke so kawai su je a sunna musu.
Ana cewa ga wannan kwamiti da shi mai girma gwamna ya buɗe na dattawa waɗanda ake ganin cewar za a haɗu domin ciyar da jihar Kano gaba, kai kuma gashi kana cewa ya daina jawo mutane.
Wallahi kai ya yarda da su, munafukai ne wallahi, sai sun taɗe ka sun kai ka ƙasa. Amma alhamdulillah akwai mai girma jagoranmu Kwankwaso, ya san halin su, ya san halin kowa, kar yake kallon kowa daga waɗannan, saboda waɗannan ba malamai ba ne, saboda duk mun san su, kowanne aljihunsa yake wa aiki. In ban da rashin kunya ma talawan Triumph, duniya ta ga mutumin nan yana sun kuma dala a aljihu, amma wai wanda yake irin wannan haram kake nema ido rufe.
Menene saƙonka na ƙarshe? Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine ya kamata mai girma Abba Kabir Yusuf ya duba halaccin da talakawan Kano suka yi masa. Ya ishe shi misali ranar da aka zo taro shi. A wannan tarowar da aka yi, kai ka san ba mutane ne kaɗai ba,